Ahmadu ja'a. A nan zaidun ɗin za a ce suna ne wanda yake kuma an dangana fi'ili gare shi ko shi ne ja'a. To amma kuma ba fa'ili ba ne, saboda me? Saboda an ce muƙaddamun alaihi, sai inda yake fi'ilin fa ya gabace shi. To amma zaidun ja'a ai bai gabata ba, sunan ne ya fara zuwa ko? Sunan ne ya fara zuwa, shi yasa an fidda wannan kenan. To kuma akan ce kamar ruriba zaidu, ko kamar na ƙur'ani qutila linsanu ma, an dangana kutila ne ga insanu. To kamar irin wannan shi ma a kira shi fa'ili kenan. Ya ce a'a, sharaɗi fi'ilin ya zamo ya fita daga tsarin fu'ila yuf'alu, ya zamo kenan ba a gina shi ba ga maf'uli. Inda yake fi'ilin an gina shi ga maf'uli, to irin wannan ba a cewa da shi a fa'ili, sai dai a ce na ibul fa'ili. Yanzu kutila linsanu, an dangana kutila ga linsanu, ga kutilan kuma ya gabaci insanu. To amma shi wannan kutila ya zo ne bisa sigar fu'ila, fu'ila, shi yasa kenan insanu ba fa'ili ba ne. Ko hulikal insanu min ajal, hulikal insanu min ajal, insanu ba fa'ili ba ne, duk da cewa an dangana hulika gare shi, ga shi hulika ɗin kuma ya gabace shi. Saboda me? Saboda hulika ya zo bisa sigar fu'ila, ko kuma wanda yake ya zo bisa sigar yuf'alu shine murari'in fu'ila ɗin. Tunda ka'ida dai duk fi'ili wanda yake an gina an dangana shi ga maf'uli, to farkonsa ane masa ramma, mari ne ko murari. Amari kuma harafin da yake kafin ƙarshe ane masa kasara, amma a murari'i zai zo da fata, kamar wannan fu'ila ko yuf'alu. To wato halafa sauga waƙati ra'an, hakanan wajen hukuntawa ya zamo ya bambanta ta fuskar saugan narkowa, yadda aka narko shi waƙati ra'an da kuma hukuntawarsa ya zamo ya bambanta da tsarin fu'ila yuf'alu. Saugan dangane da yadda aka kawo fi'ilin, waƙati ra'an kuma dangane da cewa shi a fi'ili wanda yake lil maf'uli, mabni lil maf'uli, kaga na ibul fa'ili din ba wai shine wanda yake ya tsaya da aikin ba, a'a, an tsaya da aikin ne a kansa, ba wai daga gare shi ne aikin ya hassala ba, a'a, wani ne ya hassalar da aikin a kansa ko. Shi yasa kenan waƙati ra'a da wajen hukuntawa ya zama ya bambanta ga tsarin fu'ila yuf'alu. Sai dai a nan a gane akwai wata matsala guda ɗaya, akwai wasu fi'ilai a cikin larabci wanda su koyaushe suke zuwa mabniyai lil majhuli, ba za ka taɓa ganin sun zo an faɗi fa'ilinsu ba, kamar irin su humma ko ugumiya ko junna ko zukima. Wasu suka ce haka mai irin su uniya, uniya, uniya fulanun bi amri. Uniya shi ma wasu suka ce koyaushe yana zuwa mabni lil maf'uli ne. To amma akwai wasu da suka ce a'a, shi kamar wannan yakan zo mabni lil fa'il, a ce ana fulano bi amri. Yanda za a ga Iraki ya kawo a sharhin alfiyarsa ta hadisi ko inda yake ya kawo baitin fa'ana bihi wala tahur bizanni, fa'ana bihi wala tahur bizanni wala tuqallid ghayra ahli fanni. To irin wayannan fi'ilan dai wanda wajen malamai da yawa suka ce su ƙida mana ciki, da ake cewa su ƙida fi yadihi, su ƙida fi yadihi, kamar na ƙur'ani walan ma su ƙida fi aidihim, wanda wasu malaman suke cewa wannan waje yana cikin guraren da ake ganin Hariri mai mukama ya yi kuskure inda yake cewa a mukamarsa fasu ƙidal fata, ko ya ce fasa ƙadal fata fi yadihi, ko fasu ƙidal fata fi yadihi, saboda ko da an gina shi, shi ana gina shi ne lil maf'uli, kuma in an gina shi ma lil maf'uli ba a fito da suna zahiri a matsayin na'ibul fa'il, jari da majururin ake bari a matsayin na'ibul fa'il. Kamar yanzu na ƙur'anin walan ma su ƙida fi aidihim, fi aidihim shine na'ibul fa'ilin su ƙida.
Na'ibul fa'ilin suƙidan shine wannan jari da majarurin fi aidihim. Kuma a nan ne ma babban magana take, shine cewa duk fi'ili wanda yake yana zuwa haka koyaushe, to na'ibul fa'ilin nasa ba a ce masa na'ibul fa'ili, sai dai a ce masa fa'ili kai tsaye, sai dai a ce masa fa'ili kai tsaye. Shi yasa yanzu wannan fi aidihim jari da majrurin shine fa'ilin suƙida. Haka nan inda kace ugumiya ala fulani, ala fulanin din shine fa'ilin ugumiya din. Ugumiya ala fulani, ala fulanin din shine fa'ilin ugumiya. Ko humma zaidu, humma na jante, humma, to ala fulanun din shine fa'ilin. Fulanun sai a ce masa fa'ili, ba za a ce na'ibul fa'ili ba. Ko zukima, zukima, zukima fulanu, na cewa wani mura ta kama shi, to shi ma fulanun ɗin shi ne fa'ilin, ba za a ce na'ibul fa'ili ba ne. Duk da irin wannan fi'ilan sukan zo guda nawa ne mai murusadi ya lissafa, dan ya kawo fasali musamman a kansu ko wa gaja'a fil af'ali hazal bina'u laziman ka zuhi buhit uli aj'ala. Ya kawo filai wajen guda nawa? Sharif bai zo ba ko?
Shi kuma zai Shi kuma zai da ya zaɓi da suna zahiri.
Eh? Eh?
Kuma zai Ya zaɓi da suna zahiri.
Eh. A shi wannan suna zahiri ake kawo da ba ma ya halatta ba, dole ma a kawo sunan zahiri. Suna zahiri ake kawo, ba jari da majururi ba. Su ƙida fi yadihi shine ake kawo jari da majururi ya zamo shine fa'ilin, kamar yadda aka gani istimalin Qur'ani walamma suqida fi aidihim. Nan Bashir bai taɓa baka aran murusadin ba ne? Ta nake sahifa sittatun ko annan suke inda suka yi filan da suke zuwa mauniyar lil maf'uli ba, wanda yake sun lizimci zuwa haka. To sai au ma fihi ma'ana hujurin, ko kuma abin da yake an sanya ma'anar fi'ilin a cikinsa. Yadda aka yi bayani a jiya, akwai abubuwa daban-daban da suke yin aiki kamar aikin fi'ili wanda su ma sa iya rafa'antar fa'ilinsu. An faɗi guda nawa? Guda tara hashi fi'ilin ko kuwa? To done done done. Ai ka ga na gaba ma kafin sufa mushabbahar sunan fi'ili, sai me masdari, ga masdari, ga sunan fa'ili, sannan sai ka kai ga sufa mushabbahar ko? Ga sufa mushabbaha, ga af'alu tafarili wanda shi galibi ya fi rafa'anta sunan fa'ili, ya fi rafa'anta fa'ili wanda yake lamiri ko? Wa raf'uhu zahira nazarun wa mata Aqaba fi'ilan fa kasiran sabata kalan tarafin nasi min rafiqi aula bihil farlu min as-siddiqi, inda Ibn Malik yake faɗa a Alfiya ko? Wa raf'uhu zahira nazaru, shi a falu tafrili a ce fa'ilinsa ya zo suna zahiri ba kasafa yake zuwa ba ko? Kamar matsalar nan shahiri wadda take mai shuhura wajen malaman nahau, ya take? Mas'alatul kuhuli, ma ra'aitu rajulan ahsana fi ainihi al-kuhulu minhu fi ainai Zaid. Mas'alatul kuhuli, to ahsana fi ainihi al-kuhulu, ahsana af'alu tafrili ne ya rafa'anci alkuhulu, alkuhulu din shine fa'ilinsa. To irin wannan kaɗan ne, ba kasafai yake zuwa ba. To sai dai inda yake ya zo shi af'alu tafrilin a matsayin fi'ili, to shi irin wannan ne galibi sai fa'ilin nasa ma ya zo suna zahiri. Kamar misali mai alfiyar lantarafin nasi min rafiqi aula bihil faralu Min siddiqi aula bihi alfarlu aula afalu tafrili ne ya rafa an ce alfarlu suna zahiri bisa cewa fa'ilinsa ne, saboda anan afalu tafrilin ya zo da ma'anar fi'ili ne, kama an ce waliyahul faralu ko waliyahul faralu. Ba za ka taɓa ganin aboki ba wanda ya abotar da ya samu girma ya samu ɗaukaka da abotar kamar Abubakar, kamar sai da na Abubakar. To sai wanne kuma an samu nawa kenan? Sunan fi'ili, masdari, sunan fa'ili, sifa mushabbaha, afalu tafrili, sai wanne? Zarafi, jari da majaruri, bisa amsalatul mubalaga, amsilatul mubalagati. To sai wannan da yake nan na? Eh, kamar innahu lamin Harun bawa'ikaha. To min Harun din ya rafa an ci huwa lamiri wanda yake mustatire, ya rafa shi huwa din shine fa'ilin min Harun. Ko misali ammal asala fa ana sharrabu, sharrabun din ya rafa an ci ana wanda yake mustatire, wanda yake mustatire. Shi wannan ana na farko mubtada ne, sharrabun din ana sharrabun din kuma shine labarin, sharrabun ana din shine labarin. To sai wannan baitin da yake nan shi ne aka ce ya saba a wajen yadda aka gino shi, wanda yake ba gino shi bisa tsarin fu'ila ba wakati ra'an, kuma ya saba wajen a ce ya yi aiki a na'ibul fa'ili, saboda fu'ila yana aiki ne a na'ibul fa'ili ba a fa'ili ba. Shi yasa a wajen saugin da ikitira'in sun bambanta, shi wannan ga yanda ake saugin sa, shi kuma wannan ga yanda ake saugin shi. Wanda yake fi'ilul fa'ili yanda ake narko shi ya bambanta da yanda ake narko fi'ilul maf'ul ko shi ne yake faɗa, kuma wajen hukuncin ma ya bambanta. A gane a nan wajen akwai wasu malamai da suke cewa wannan bambancin kawai na lafazi ne, amma ba wai a hakika cewa ma akwai bambancin ba dangane da nahau. Shi yasa wasu malaman kaɗan na nahau irin su Zama Hashari su sun tafi akan cewa to ai wannan ta'arifin da aka bayar har shi kansa na fa'il ya shiga ciki, kuma ba abin da zai hana ya shiga cikin. Shi yasa su a wajen su riba zaidun a iya kiran zaidun fa'ili, cewa fa'ili ne na ruriba, tunda suka ce to ai in an duba hatta ayyukan da ake cewa mutum ya tsaya da su ko sun tsaya da mutum, wasu da yawa daman ai ba shi yake wa kansa ba, yi masa ake. Yanzu kamar misali aka ce mata fulano, wane ya mutu, yaushe ya mutu da kansa, ba dai mutuwa ce ta zo ta ɗauke shi ba. Shi yasa dan an ce ruriba fulanun ma an ce fulanun ɗin fa'ili ne, ai ba wani laifi kenan a ciki, in ji wasu malamai 'yan kaɗan irin sai Zama Hashari haka ya tafi a mufassal nasa. To wannan baitin da yake nan sai maimaita shi ko wa haisu menene baitin nan? Wata lifi'ili murmarin, lifi'ili murmarin muttasili alzim an unnisa aw zati hirin lam yufsali. Wa yurfa'u al-fa'ilu wan na'ibu la ka qama zaidun wa tusabbu al-ujla والتالي فعل مرمر متصل أنس أو ذات هر لم يفصل. ويرفع الفاعل والنائب لا كقام زيد وتسب العجلاء وتالي فعل مرمر متصل أنس أو ذات هر لم يفصل. ويرفع الفاعل والنائب لا كقام زيد وتسب العجلاء وتالي فعل مرمر متصل أنس أو ذات هر لم يفصل. Sai mi gaba ɗaya ko. Fa'ilu ya kawo ta'arifin fa'ili a baya, to anan kuma sai ya kawo a hukuncinsa cewa shi fa'ili dai haƙƙinsa ya zama marfu'i, duk inda fa'ili ya zo marfu'i ne. Wa yurfa'ul fa'ilu, ana rafa'antar fa'ili, wan na'ibu la. Hakanan kuma a baya an yi magana wadda take tsokaci game da na'ibul fa'ili, to shi ma dai na'ibul fa'ili marfu'i ne.
Fa'ili, na'ibul fa'ili duk marfu'ai ne. Ina misali? Ka kama zaidun, kamar kama zaidun. To zaidun ɗin shine fa'ili, gashi ya zo marfu'i. Zaidun ɗin marfu'i ne a bisa cewa fa'ili ne na kama, domin ko gashi ya dace da ta'arifin da aka bayar. Gashi fi'ilinsa ya gabace shi, gashi kuma ya zo marfu'i. Alfa'ilu lazi ilaihi usnida fi'ilun muqaddamun alaihi abada. Wannan dai ta'arifin da aka bayar shi kansa ba ta'arifi ba ne wanda yake ya cika dukkan sharuɗa na ta'arif a irin wajen malaman mandiki, na cewa wato alfa'ilul lazi ilaihi usnida fi'ilun muqaddamun alaihi abada. Abin da yasa a wajen ta'arifi inda za a bayar ne da haddi cikakke, sai ya zamo kada a ce za a ambaci hukunci. Wannan ko da aka ce muqaddamun alaihi abada, ai hukunci ne, hukunci ne. Kuma bayan nan ya gabata gare mu cewa akwai saɓani. Akwai wanda suka ce ai ta yiwu ma'amilin shi fa'ili ya zamo bayan fa'ilin ya zo. Shi yasa ta dangane da nan kaga akwai magana game da ta'arifin kenan. Illa iyaka dai ya bayyana mana ala kulli halin me ake kira fa'ili. Amma idan da a ce za a kawo ta'arifin fa'ili cikakke, ya za a kawo shi? Ya ta'arifin fa'ili yake cikakke? Fa'ili na malaman nahau, ya ta'arifin sa yake cikakke wanda yake malaman mandiki in an kawo wannan za su ce eh, an samu ta'arifi cikakke? Waye zai kawo ta'arifin fa'ili cikakke, ta'arifi wanda yake ya dace da tsari na malaman mandiki wanda suke cewa su a ta'arifi a kawo me? A kawo jinsu da fasalu ko? Inda haddi ne wanda yake cikakke ko? Za a kawo jinsu sannan a kawo me? Fasalu, kamar al'insanu hayawanun na ɗikun ko? An kawo jinsi, to za a kawo na fa'ili fa. To a kama zaidun dai, shi a zaidun din shi ne fa'ilin. Wato sabbul ujula ko tusabbul ujulatu, ana zargin gaggawa. Gaggawa takan haddasa abubuwa da yawa wanda daga baya za a zo ana cewa idan ba dan gaggawa ba ma ai abin ba zai afku ba, gaggawa ce ta jawo har abin ya afku. Wato sabbul ujulatu kenan. Al'ujulatu min at-ta'anni min Allah wal ujulatu min ash-shaytan ko? Bi ta'anni salama wa fil ujlatin nadama. Wato sabbul ujula, ana zargin gaggawa cewa ita ce take haddasa abubuwa da yawa wanda za a zo ana ina ma, ina ma da an sani. To man ta'anna asaba auka wa man ta'ajjala akhada aw kada. Duk wannan dai maganganu ne da ake ta yi akan ita gaggawa na yi sannu sannu. To wata ta wajiba ce, tattanisi wajiba ce ta zo a fi'ili a waje biyu, li fi'ili murmarin muttasili. Na farko dai fi'ili wanda yake ya rafa'anci lamiri ne. Fi'ilin duk da ya rafa'anci lamiri wanda yake muttasili, to lalle ne a unnisa, inda ya zamo shi fa'ilin nasa mu'annasi ne. Mu'annasin ko haƙiƙi ne ko majazi, ko da majazi tanisi ne, to wajibi ne dai a sata. Shi yasa bai halatta ka ce ashamsu ɗala'a ba ko ka ce hindun ja'a ba, sai dai ashamsu ɗala'at, hindun ja'at. Dole ka sa tattanisi, ashamsu ɗala'at, hindun ja'at. Ba da ka ce hindun ja'a ko ashamsu ɗala'a, duk da cewa shamsu tanisinsa majazi ne, tanisin shamsu majazi ne, tanisin Hindu ko haƙiƙi ne. Aw mufhimin, aw zati hirin, ko kuma fi'ilin da yake na mace wadda take haƙiƙiyar tanisi, lam yufsali, in dai ba a yi fasalu ba, to dole a sa tattanisi, kamar kamat hindun.
Ba ka ce kama Hindun ba. Amma idan an yi fasalu, to wannan a iya sa tattanisin, a iya bari. Kamar misali ka ce ja alana Fadimatu, ka iya cewa ja'at alana Fadimatu ko ja alana Fadimatu. In ka sa al'ana ya shiga tsakanin fi'ilin da fa'ilin, ka iya yin tanisin ko ka sa, ka iya yin taskirin, ko kuma ya zamo ka sa maf'uli, wannan maf'uli ne fihi, ko ka sa maf'ulu bihi, kamar misali mai alfiya a talƙariya bintul waqifi, wa a talƙariya bintul waqifi ko ya baitin yake gaba ɗaya? Wannan juzu'i ne daga baitin. Ya baitin yake gaba ɗaya? Wa qad yubihu al-faslu tarka ta'i fi nahwi atal qariya bintul waqif ko wa qad yujizu al-faslu tarka ta'i, ko yubihu ne? Wa qad yubihu al-faslu tarka ta'i fi nahwi atal qariya bintul waqif ko. To wannan kenan dai. Wannan baitutukan guda biyu sun faɗa mana hukuncin fa'ili cewa marfu'i ne, sun faɗa mana hukuncin maf'uli cewa shi ba am na'ibul fa'ili cewa shi ma marfu'i ne, sun faɗa mana kuma hukuncin sa tattanisi. Sa tattanisi nan yana da hukunce-hukunce da yawa da yake sun rataye da shi, illa iyaka a nan an kawo wanda yake yafi muhimmanci. Na akwai matsala kamar inda yake ya zo fi'ilin a cikin istisna'i mufragi, me hukuncinsa? Kamar ma qamat illa Hindu ko ma ja'at illa Zainabu. To me hukuncin sata a irin nan? Malamai suke cewa a irin nan a battar yafi a ce ma kama illa Hindu, tunda a hakika fa'ilin kama ba wai Hindu ba ne, a'a, ma kama ahadun illa Hindu, ahadun shine a wajen, ma kama ahadun illa Hindu. Hakanan kamar irin su ni'ima, ni'ima, to a ce ni'ima ɗin ya fi a ce ni'imal mar'atu Hindu, ya fi daga a ce ni'imatil mar'atu Hindu. Ni'imal mar'atu Hindun ya fi daga a ce ni'imatil mar'atu Hindu. To haka nan kuma akwai irin su jam'i. Jam'i mun san iri-iri ne. To jam'i in ba na jam'ul muwannas salim ba, jam'ul muwannas salim wannan a sa ta wajibi ne. To sauran jam'i kuwa banda wannan, a sa ta ko a batta ja'izi ne, sai a jam'ul muzakkar salim shine ba a sata. Ba ka ce qamatil muslimuna ba, sai dai qamal muslimuna. Amma ka iya cewa qamatil ziyudu ko qamar ziyudu ko qamatil ziyudu, ko ja alqaumu ko ja'atil qaumu, ja al-a'rabu, ja'atil a'rabu, qalat al-a'rabu amanna qul lam tu'minu wa qala niswatun fil Madinati imra'atul azizi. Wa qala, aka ce qala ko gashi ko niswatun ne. Wa qala niswatun fil Madinati imra'atul azizi turawidu fataha an nafsi. To wannan kenan dai, sai mu maimaita shi baitu ta lifi'ili murmare, ba lifi'ilin ba, lifi'ili murmare, wata lifi'ili murmare, lifi'ili murmare. Ainihin ma murafin an shafe shi ne fa'ilin man'uti ne aka shafe aka tsaye da na'atinsa matsayinsa. Lifi'ili fa'ilin murmarin, ga fi'ilin fa'ili wanda yake aka mai da shi lamiri, wato yake lamiri ba zahiri ba. To sai ismun dai jinsi ne, jinsi ne ko usnidal amilu la, shi kuma fasali ne, amma fasalin na kusa ne ko kuwa? Tunda shi suna yakan zo ya zama an jingina amili gare shi, a wato bisa zamowar amilin ya tsaya da shi ne, amma shi wannan likaunihi kama bihi ko, tunda da wannan kaidin ya fidda wanda yake maf'uli, ya fidda wanda yake maf'uli aw hassala, ya fidda maf'uli, ya fidda na'ibul fa'ili, ya samu cika kenan. Ko bara za mu sake duba wannan wajen yadda malaman Kufa suka ce a iya yin Takadimin fa'ili akan amilinsa sai ya zamo daidai kenan, sai ya zamo daidai kenan. Kuma ko wajen malaman basaran shi ma dai tunda bai kawo hukunci ba a cikin ta'arifin nasa. To sai wannan babu maf'ulu bihi kenan. Menene kan baita? Hi ma na ba an fa'ilin ka taqra'ul kitaba tansibu maf'ulan bihi ma na ba an fa'ilin ka taqra'ul kitaba tansibu maf'ulan bihi ma na ba an fa'ilin ka taqra'ul kitaba. Sai mi gaba dai ko tansibu maf'ulan bihi, ya ce kana nasabtar maf'ulu bihi. Maf'ulu bihi shine wanda aikin mai aiki ya afku a kansa, wanda aikin mai aiki ya afku a kansa, ba wai ya afku da shi ba. Ya afku da shi ne wannan sai iya zama wa fa'ili, kamar irin su mata zaidun. Kaga hakika ba shine mai aikin ba, amma aikin ya afku da shi ne. Amma shi maf'uli shine ya afku a kansa. A mana ba an fa'ilin, wanda yake bai tsaya ba a matsayin fa'ili. Inda fa ake nasautar tasa inda yake bai tsaya ba a matsayin fa'ili. In ya tsaya a matsayin fa'ili wannan ba nasaba za a yi masa ba, rafa'a za a yi masa. Inda ake masa nasaba inda bai tsaya ba a matsayin fa'ili. In ya tsaya a matsayin fa'ili sai a yi masa rafa'a. Halakallahu insana, al-insana maf'uli ne, lahu ɗin fa'ilinsa. Da za a shafe fa'ilin a ce hulikal insanu, kamar hulikal insanu min ajal, sai a ga insanu ɗin ya koma marfu'i a matsayin cewa na'ibul fa'ili ne. Sai a ce na'ibul fa'ili ne. Tunda muka fara wannan shine na nawa kenan a marfu'atul asma'u in an ce na'ibul fa'ili? Mun yi mubtada, mun yi labari, mun yi sunan kana da yan uwanta ko mun yi sunan haruffan da ake riskarwa da su ma, mun yi labarin inna, sannan mun yi fa'ili, mun yi na'ibul fa'ili ko shine na nawa kenan? Ya zama shine na bakwai ko? Na bakwai kenan, wanda ma a cikin marfu'atu na sunaye bil asaliyati shine na ƙarshe. Sai marfu'i bi taba'iyyati. Ba wani marfu'i nan gaba da za a faɗa suna in ba marfu'un bi taba'iyyati ba, wato wanda aka rafa bisa cewa adafi ne ko na ati ko takidi ko badali. Sai kuma marfu'i na murari'i, sai ya sa marfu'ai gaba ɗaya daman tara ne a larabci ko? Baki ɗayan marfu'atu a larabci guda tara ne. Akwai mubtada na ɗaya kenan, akwai labari na biyu, akwai sunan kana da yan uwanta, akwai sunan haruffan da ake riskarwa da kana ɗin kamar irin su ma, la, in da lata, akwai kuma labarin inna da yan uwanta, akwai fa'ili, akwai kuma na'ibul fa'ili. To sannan kuma sai wato tabi, attabi lil marfu, sai kuma fi'ili murari'i wanda yake mujarradi an nasibin wa jazim. Su kenan marfu'atu al marfu'atu tis'atu. To kata qara'ul kitaba, ina misali inda aka yi nasba ga maf'ulu bihi, inda yake ya zo maf'ulu bihin gaba ɗaya bai tsaya matsayin fa'ili ba, kamar inda kace anta taqra'ul kitaba, kai kana karanta littafi. Anta taqra'ul kitaba, to taqra'ul kitaba, kitaba din shine maf'uli. Ko iqra'a kitabaka, iqra'a kitabaka, to kitabaka din shine maf'uli. To dan aka kwana kuto a tansibu maf'ulan bihi, kana nasabta maf'uli bihi mana ba an fa'il, matuƙar dai bai tsaya matsayin fa'ili ba, matuƙar bai tsaya matsayin fa'ili ba. Ka taqra'ul kitaba, kamar inda kace taqra'ul kitaba, kamar inda kace anta taqra'ul kitaba. To wannan kenan. A shi maf'ulin nan, maf'ulu bihi yakan zo suna zahiri kamar wannan, yakan zo kuma lamiri, yakan zo lamiri muttasili, yakan zo lamiri munfasili, kamar ra'aitani, ra'aitana, ra'aituka, ra'aituki, ra'aitukuma, ra'aitukum, ra'aitukunna, ra'aituhu, ra'aituha, ra'aituhuma, ra'aituhum, ra'aituhunna. Ko iyaya rarraba, iyana rarraba, iyaka rarraba, iyaku, iyaki rarraba, iyakuma rarraba, iyakum rarraba, iyakunna rarraba, iyahu rarraba, iyahuma rarraba.
Iyaha rarraba, iyahuma rarraba, iyahum rarraba, iyahunna rarraba. Yasa wanda yake lamirin daman 24 ne, 12 muttasili, 12 wanda yake munfasili. Bal iyahu tad'una, anan maf'ul bihi ya zo a matsayin lamiri munfasili. Bal iyahu tad'una ko iyyaka na'budu, iyyaka maf'ulu bihi ne ya zo lamiri wanda yake a munfasili. Ihdinas sirada, na maf'ulu bihi ne ya zo lamiri muttasili ana. Shi yasa ita Fatiha ta ƙunshi maf'uli wanda bihi wanda yake lamiri muttasili, ta ƙunshi wanda yake lamiri munfasili, ta ƙunshi ma suna zahiri shine as-sirada. Maf'ulu bihi wanda yake ya zo suna zahiri shine as-sirada, ihdinas siradal mustaqima. To wannan kenan, sai mu maimaita baitin dai. Al-i'rabu fil ismaini lafzan wa khifta lafza rattib zaini wa haythu fa'ilu ramirun wusila aw waqa al-maf'ulu ba'da illa aw intafa al-i'rabu fil fi'laini lafzan wa khifta lafza rattib zaini. Eh? Eh? Aw intafa al-i'rabu fil isnaini, ba ismaini yasa ba, to fil isnaini lafzan wa khifta lafza rattib zaini wa haisu fa'ilun lamirun wusila aw waqa al-maf'ulu ba'da illa aw intafa al-i'rabu fil isnaini lafzan wa khifta lafza rattib zaini. To sai mu gaba ɗaya ko haisu fa'ilun nan gane da shi fi'ili da fa'ilinsa da maf'ulinsa akwai halaye guda uku. Akwai inda ake cewa dole fa'ili ya fara zuwa sannan maf'uli, fa'ili ya fara zuwa sannan maf'uli. Wannan hali na farko kenan. Akwai kuma halin da yake dole maf'uli ma ya fara zuwa kafin a ambaci fa'ilin, inda yake maf'ulin ne dole ake fara faɗarsa kafin ma a faɗi fa'ilin. Akwai hali na uku, shine inda yake ya halatta a fara ambatan maf'ulin kafin a ambaci fa'ilin, ko kuma a fara ambatan fa'ilin kan ambaci maf'ulin, wanda a cikin wannan ma akwai inda yake ya halatta ma kai shi kansa maf'ulin ya zo kafin ma fi'ilin kansa, maf'ulin ya gabaci fi'ilin, kamar irin su na ƙur'ani fariƙan hada, fariƙan hada wa fariƙan haƙƙa alaihimur ralala. To fariƙan maf'uli ne ya zo tun kafin ma fi'ilin nasa hada, balle fa'ili ma. To shi a nan ya kawo guraren da yake wajibi ne a fara ambatan fa'ili sannan a ambaci maf'uli, inda yake ya kawo kamar waje uku, ko da yake malamai suna cewa ya kai waje huɗu ma, ya kai waje huɗu ma inda yake lalle ne ake gabatar da fa'ili, a fara faɗa fa'ili kafin a faɗi maf'uli, bai halatta ba. Wasu ma suka ce ya kai waje biyar, ya kai waje biyar. Akwai inda yake shi ma dole a gabatar da shi fa'ilin akan maf'ulin na biyar, ko da yake wasu da yawa ba kasafai suke ambata wannan na biyar din ba. Shi dai anan ya ce wa haisu fa'ilun, inda fa'ili ya zamo ramirun wusila, lamini ne da yake an sada shi a nan haisu an rafa ta ga jumla wadda take ismiya, ko galibi ita haisu an fi rafa ta ga jumla fi'iliya, ko kamar wa min haisu harajta, min haisu amarakumullahu, da kusan a ƙur'ani sai kaga duk an rafa ta ga jumla fi'iliya. To amma dai anan shi ya rafa haisu ɗin ga jumla ismiya, tunda fa'ilun ɗin mubtada ne, ramirun shi ne labarinsa. Jumlar mubtadan da labarin a mahallin jarra take da rafa haisu gare ta.
Inda fa'ili ya zamo lamiri ne muttasili, to rattib zaini, wajibi ne ka fara faɗarsa kafin ka faɗi maf'uli, sai ka ce rarrabtuka ko rarrabtu zaida. Shi maf'ulin ya zama suna zahiri ko shi ɗin ma dai lamirin ne, ko shi ɗin ma lamirin ne, to sai ka fara faɗar dai fa'ilin kafin ka faɗi maf'ulin. Rarrabtuka misalin inda yake da fa'ilin da maf'ulin duk sun zo lamirai, ko rarrabtu zaidan inda yake fa'ilin ya zo lamiri amma maf'ulin suna ne zahiri. Akan sami irin wannan a aya ɗaya ma a ƙur'ani, ko ya zamo ayat ta zo ga fa'ili lamiri muttasili, ga maf'ulinsa shi ma lamiri, kuma a ga a ayat dai akwai inda yake ga fa'ilin lamiri muttasili ga maf'ulin, amma maf'ulin kuma ya zo suna zahiri. Kamar wata ayar? Fa'ili lamiri akwai kuma maf'uli lamiri, wa'inda yake a aya ɗaya ma ga fa'ilin lamiri ga maf'uli lamiri, kuma ga fa'ilin lamiri ga maf'uli suna zahiri a aya ɗaya. Kamar wace aya? Ka fa'ili lamiri maf'uli lamiri, to bayan kuma ka kawo inda yake a cikin ayar a ce ga kuma fa'ilin lamiri zina da rabbahu, to ina kuma inda yake a aya kuma ga lamiri muttasili a matsayin fa'ili tare da lamiri muttasili a matsayin maf'uli a aya ɗaya. Nan fa'ilin ne suna zahiri, maf'ulin ya zo lamiri muttasili aka gabatar da shi, aka gabatar da shi a irin nan dole a gabatar da shi maf'ulin. Wa in dallaqtumuhunna min qabli an tamassuhunna wa qad farartum lahunna fariratan fa nisfu ma farartum illa an ya'funa aw ya'fu allazi bi yadihi uqdatun nikah. Dallaqtumuhunna, fili da fa'ili da maf'uli gaba ɗaya. Dallaka fili wawun fa'ili hunna maf'uli ko min qabli an tamassuhunna, shi ma haka fili fa'ili maf'uli, da fa'ilin da maf'ulin duk sun zo lamiri muttasili. Wa qad farartum lahunna farirata, nan ko fa'ilin ya zo lamiri muttasili, maf'ulin ya zo suna zahiri ko fariratan maf'ulin farara ne ko gashi shi suna zahiri ne ko fa nisfu ma farartum. Sai wacce ce ta biyu bayan wannan? Wacce ce ta biyu? Wala ya qatulna. E, to a ayar kuma ka kawo wani wajen kuma inda yake yayi daidai da misalin na biyu, amma ka kawo inda yake kuma gashi da fa'ilin da mafulin duk lamirai ne. Nan ka kawo misalin fa'ili lamiri mafuli suna zahiri ko? A aya ɗin akwai ko a ayar ko a kafin nan ne akwai ya yi annabi'u iza ja'aka, haka ya farkon aya yake? Hmm? A wannan cikin suratul mumtahanati wala yaqtulna ahan ala kaga akwai kenan yubayi naka ko yubayi naka, ga fa'ilin lamiri muttasili, maf'ulun ma lamiri muttasili, na shine fa'ilin, ka maf'uli, dukkan su lamirai. Wala yaqtulna auladahunna, yaqtulna fa'ilin ya zo lamiri muttasili, auladahunna maf'ulin ya zo suna zahiri. Wala yatina bi buhtanin yaftarinahu, shi ma dai maf'ulin da fa'ilin da maf'ulin duk sun zo lamirai muttasilai ko yaftarinahu, yaftarinahu. To a wannan kenan dai. To shine a nan ya ce wa hasu fa'ilun ramirun wusila aw waqa al maf'ulu. Waje na biyu ma kuma shine inda yake maf'uli ya zo ba da illa, bayan illa, inda maf'uli yake ya zo bayan illa.
Wato a wajen hasuru kenan, kamar ma raraba zaidun illa amran, to wajibi ne a nan a fara faɗar fa'ilin shine zaidun ɗin, tunda maf'ulin ya zo bayan illa, to dole a fara faɗar fa'ilin kenan. Malamai suka ce haka ma innama, inda yake an yi hasuru da innama, shi ma lalle ne a fara faɗar fa'ilin a faɗi maf'ulin daga baya, kamar innama raraba zaidun amra, innama raraba zaidan am, a innama raraba zaidun amra. Aka ce amma inda yake bayan illa ɗin fa, inda aka ce wajibi ne a gabatar da fa'ilin, sai inda yake ma'ana ba ta bayyana ba, yadda can mai alfiya yake faɗa, ya baitin mai alfiya yake a nan: la aubi inna man hasar akhir akhir wa qad yasbiqu in qasdun zahar. Da abin da aka yi masa asuru da illa ko da inna ma, lalle sai ya zamo a ƙarshe, in fa'ilin ne haka, in maf'ulin ne ma haka. Wa qad yasbiqu, amma kaɗan yakan zo da farko in qasdun zahar, idan manufa ta bayyana, idan manufa ta bayyana. Kamar misali faɗin mawaƙi, faɗin Majnunu Laila ne ko, da yake cewa tazawwatu min Laila bi takalimi sa'atin fa ma za da illa ru'ufa ma bi kalamuha. Tazawwatu min Laila bi takalimi sa'atin fa ma za da illa ru'ufa ma bi kalamuha. To a nan ru'ufa din shine mafulin, gashi ya zo bayan illa, amma kuma aka gabatar da shi akan kalamu. Kalamu shine fa'ilin, kalamu shine fa'ilin. Shi Laila za ta yi tafiya, yana ta tunanin ya zai bayan tafiyar Laila, sai ya ce to bara ya je ko ya yi hira da ita awa ɗaya, in ya so wannan hirar ta ɗebe masa kewa. To kuma da ya je hirar da ita, sai zama bayan tafiyar Lailan wannan hirar ma kuma sai ya zamo ta ma fi ƙara ta masa da hankali. Shine yake cewa ta zawwatu min Laila bi takalimi sa'atin fa ma zada illa ru'ufa ma bi kalamuha. To wannan kenan waje na biyu da na uku kenan. A winta fal i'rabu fil isnaini, waje na huɗu shine inda yake li'irabin ya koru a cikin dukkan guda biyar, wato lafazan a lafazi. Wannan lafazan ɗin da ya kawo, malamai suke ganin dama bai kawo shi ba, tunda in aka ce li'irabi na lafazi ya koru ana nufin kenan akwai takadiri. To ba ko sai lalle nan ba, ko da inda yake ma dai mahalli ne. To amma wasu suna ganin to ai ko inda yake kirabi mahalli ai babu dai shi a lafazi. Shi dai ya ce inda yake babu shi a lafazi, shi yasa ta yi akwai takadiri, ta yi kuma akwai mahalli. To shi ma dai a nan inda yake li'irabi sai dai zamo takadiri ga fa'ilin da maf'ulun, to dole a fara gabatar da fa'ilin. Kamar misali rarraba Musa Isa, rarraba Musa Isa. Yanzu idan Musa ne ya duka, in ka kawo shi a ƙarshe ya sai a ɗauka ko shi aka doka, tunda dai kowanne a cikinsu lirabin ƙaddarawa za a yi, kowanne a cikinsu mu'urabi ne amma lirabin ƙaddarawa ake. To haka nan ma kuma inda ya zama ma lirabin gaba ɗaya mahalli ne, kamar rarraba haza zaka, rarraba haza zaka. To duk wanda yake fa'ilin a nan dole ka gabatar da shi. In haza ɗin ne fa'ilin to dole ka faɗa rarraba haza zaka, in kuma zaka ne fa'ili dole ka ce rarraba zaka haza, wancan shi ya doki wannan. Ko rarraba lazi ƙama allazi jalasa, rarraba lazi ƙama allazi jalasa. Allazi inda yake ya zo fa'ili da inda yake ya zo maf'uli, tunda mabni ne allazi za a ce. Yasa nan an san ɗaya ne daga ciki fa'ili, ɗaya kuma maf'uli. To dole a gabatar da fa'ilin, tunda ba wata alama ta lafazi da za ta bambance mana fa'ilin, banda inda kamar kace rarraba amran zaidu, an san ko da yake zaidu ya zo a ƙarshe, tunda ka kawo shi marfu'i to shine fa'ili. Amran ko da yake ka kawo shi da farko, to amma tunda mansubi ne ashe shine maf'uli. Sai dai idan akwai ƙarina. In akwai ƙarina, ƙarina kuma ta yi ta zamo lafziya, Ta yi kuma ta zamo ma'anawiyya. To in akwai ƙarina, wannan ya halatta a gabatar da maf'ulin. Misali, inda ka ce rarabat Musa Salma, rarabat Musa Salma. To yanzu tunda aka ga fi'ilin kai ta nisinsa, an san lalle fa'ilin muwannasi ne, yasa an san ba Musa bane fa'ilin, Salma ita ce fa'ilar kenan. Rarabat Musa Salma. To nan ko ka ce rarabat Musa Salma, an san Musa dai ko da yake ya zo a farko amma maf'uli ne. Dai idan da shine da fi'ilin sai a ce raraba Musa Salma. Lafziya ta yi kuma ƙarina ta zamo ma'anawiyya, kamar wanda Larabawa suke ko malaman nahawu suke yawan kawowa, an ra'ati sugural kubra, an ra'ati sugural kubra, babban mace ta baiwa ƙaramin mace nono. An zana man ƙaramin mace, yarinya ƙarama, yaushe ta ga nonon ma har da za ta ɗau babbar ta bata? An san da ko da an ce an ra'ati sugural kubra, to sugura ɗin dai maf'uli ne. Wannan ƙarina ce ma'anawiya ba lafziya ba, ba wai a lafazin ba ne ƙarina take. To wannan dai shine wannan inda aka ce rattib zaini wahib wahib wahib. Shi ya faɗakar akan wannan cewa inda yake ba ƙarina da ya ce wahibta lafsa, inda kake jin tsoro alhali ka ji tsoro. Kamar irin wannan, ya za a yi lirabin ita wannan jumlar rahibtar lafsa ɗin nan? Zama a mahallin nasba yake. To shi wawi yakan zo a farkon jumla haliya wadda yake ta fare ta da fi'ili mari, ko da ba ko akwai kaddin muƙaddara. Can a balaga ya aka ce wa in murajjihun ta hattama ko wurare nawa ne jumla haliya yake lalle ake sa mata wawi, wurare nawa ne kuma bai halatta a sa wawi ba, wurare nawa ne kuma yake ya halatta a sa wawi? Akwai gurin da bai bi murari in sabat hawat ramiran wa minal wawi halatta.